أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan TV taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, sai kuma babban malamin mu Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine yake mana bayani a cikin wannan shiri na Magada Annaba. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu tsunduma cikin shirin. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Idan ba a manta ba, shi wannan shirin Magada Annabawa shiri ne da ke warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma inda malam ya mun gangaro a bahasi na maganar wato annabawa, mun gangaro akan bahasi na imama. Muna cikin wannan bayani sai ya kasance cewa kuma malam wata shubuha ta bujiro akan cewar wato imamanci ba shi da alaƙa da Alƙur'ani. To malam ya yi mana bayanai da hadisai da ayoyi na Alƙur'ani, ya tabbatar da cewar imamanci ya shigo cikin Alƙur'ani sosai. To makon da ya gabata malam ya mana bayani wato akan abin da ya shafi ayoyi na Alƙur'ani wanda suke magana gargaɗi. To sai a nan aka wato lokacin ya ƙare. To za mu koma ga malam domin ya ɗan yi mana khulasa haka ta su waɗannan ayoyi. Akramakallah, makon da ya gabata kuna magana akan abin da ya shafi ayoyi na gargaɗi kenan.
Insha Allah.
Za mu so ku ɗora daga a ɗan yi bahasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shafi imamanci.
Na'am malam.
Kuma mun san cewa cikin darussan da suka gabata, bahasosi sun gabata daban-daban game da abin da ya shafi shi imamanci. Kuma asalin abin da ya tsawaita wannan bahasin shine muna ƙoƙarin ba da ansa game da shubuhohi wanda ake bijirwa da su game da asalin imamanci. Mun san cewa waɗanda ba su kan madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam, ba su cikin hanya na madrasa na Ahlul Bait alaihi salam, suna ganin cewa imamanci wani abu ne wanda yake sabo a wurinsu. Sawa'an suna faɗin wannan misali akan sun san cewa ba haka ba ne, ko kuma akan jahilci ko abin da ya kama da haka. Shine suna cewa imamanci bai da asali a cikin Alkur'ani. To tunda bai da asali a cikin Alkur'ani, kenan bai dace ya zamanto ba asali na aƙida. To muna ƙoƙarin ba da ansa game da wannan shubha kan cewa yanda suke cewa ba haka ba ne. Imamanci yana da asali a cikin Alkur'ani. Kuma akwai ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani wanda suka yi bayani game da abin da ya shafi imamanci. Kuma wasu ayoyi ɗin sun yi bayani a dunkule, wasu sun fayyace kamar yadda muka gani. Tun abin da ya shafi bayani game da sharuɗan imamanci, game da sifofin imam, game da abubuwan da suke hana mutum ya zama imam, da kuma ta'ayinin su kan kansu imaman, da kuma nuna ƙa'idodin imamanci kan cewa Allah ta'ala shi ne ke ayyanawa, ja'al li ilahi, kuma alƙawali na Allah subhanahu wa ta'ala, imam dole ya kasance ma'asumi, da abin da ya kama da wannan. Kuma mun ce da yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani muna buƙatan wanda suka yi magana kan imamanci, muna buƙatuwa ya zuwa ga riwayoyi wanda suka zo a cikin littafai na musulunci, sawa'an madrasa ta Ahlus sunna ne ko kuma madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam, domin tabbatar da ma'anan waɗannan ayoyi da kuma kafa hujja da su kan abin da ya shafi imamanci. To wannan bahasin ya kawo mu akan Wannan aya ɗin zaman da ya gabata, ayar da muka yi magana a kanta, aya inzar, wato da Allah subhanahu wa ta'ala ke sifanta manzo da cewa shi abin sani kawai shi mai gargaɗi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Innama anta munzir, Ce wa likulli qaumin had.
Munzir.
Ce Allah subhanahu wa ta'ala ce manzo abin sani kawai manzo shi mai gargaɗi ne, amma kuma kowaɗanne mutane suna da wanda yake shiryar da su.
Shiryar da su, na'am.
To akan wannan aya ɗin muka kawo bahasi game da abin da ya shahi imamanci da kuma alakanta da imamanci, da kuma alakanta da shi kan kanshi wanda aya ta sauka a kanta, wanda shine imami na farko, Imam Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Kuma mun yi bayanin ruwayoyi daban-daban, mun ƙoƙarin ya zamanto mun yi bayani cikin masadir kan Ahlus sunna a babin ilzam kan cewa misali mu abin da muke itikadi da shi muna iya tabbatar da shi a cikin littafanku.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in ma wani zai ce misali ya kafurta mabiya madrasa na Ahlul Bait alaihi salam, zai yi wannan ne ba akan asasin hujja ba.
Na'am.
Ko yi shi akan asasin ta'assubanci, ko yi akan asasin jahilci, amma ba akan asasi ba na dalili da kuma hujja.
Na'am.
To kuma mun yi ishara zuwa ga wasu ruwayoyi, musamman ruwayoyin da a'imma alaihi salam su da kansu suka ruwaito, kamar riwaya ta wadda Imam Ali alaihi salam shi kan kanshi ya ruwaito wannan kan cewa wannan aya din ta sauka kan shi ne, kuma abin da ake nuni da munzir a cikin wannan aya din manzon Allah ne.
Na'am.
Abin da ake nuni da had a cikin wannan aya din shi ne shi kan kanshi.
Shi Imam Ali kenan.
Wanda muka istifada da wannan riwaya muka ce to wannan ma tana ba da ansa game da shubhar da suke bijirwa da ita cikin cewa
Na'am.
su kan kansu a'imma ba su yi da'awan cewa su imamai ba ne.
Na'am.
Saboda haka kawai wani abu ne wanda su 'yan shi'a suka shirya suka jingina musu.
ƙirƙira, Na'am.
In ba haka nan su kan kansu ba cewa su imamai ba ne. To mun ga cewa shi kan kanshi nan ya ruwaito wannan riwaya din. kuma yana tabbatar da cewa manzon Allah ya ce da shi bika yahtadil muhtaduna min ba'di.
Na'am, shi Imam Ali alayhi salam. Na'am. Na'am.
Wanda ya nuna kaidi kan cewa na farko da shi Imam Ali alayhi salam, shaks ɗin Imam Ali alayhi salam shi kan kanshi da shi bika yahtadil muhtaduna min ba'di kuma.
Na'am.
Masu neman shari'a da kai ne za su samu shari'a a bayana.
Allahu akbar.
Wanda ya nuna kenan kai tsaye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in har kana neman shari'a to ga inda zaka neme ta.
Na'am.
Wurin Imam Ali alaihi salam, kuma shine abin da annabi ya shakhasa. To kuma shi kan kanshi ya bayyanar da haka. Kenan ba wani abu ne wanda su yan shi'a ko mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam suka kirkiro suka jingina musu.
Salatu wassalam.
A'a, abu ne wanda yake haka Allah subhanahu wata'ala ya saukar.
Na'am.
Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayani. Su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihi wasalam su ma haka suka yi bayani.
Na'am.
Kan wannan asasan su kuma shi'a suka yi itikadi.
Na'am.
Kenan silsila ce daga a'imma, daga manzo, daga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Wanda za mu ganin kenan mafi ingancin hanya wanda zai kai mutum ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shine hanya na madrasa na Ahlul Bait alaihi wasalam.
Gaskiya ne. Shine ba kama kame, ba biye biye.
Na'am. Saboda hanya ne na ma'asumai alaihi wasalam. Babu kurakurai a cikin wannan hanya din.
Na'am.
Babu inhirafi a cikin wannan hanya din. Gaskiya ne tsabanta.
Na'am.
Saboda haka abin da ya rage shine mutum da yake neman shari'a, yake neman shari'a, yake son ya tsira duniyan shi da lahiran shi, ya zamanto ya koma ma wa'annan bayan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Gaskiya ne.
Kasantuwan manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mutane zuwa gare su. Kuma manzo ya shiryar da mutane zuwa gare su.
Gaskiya ne.
Su kan kansu sun nuna cewa su ne suke tattare da shari'a, kuma duk wanda yake neman shari'a ya zo wurin su.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu wani sauran uzuri ga mutumin da ya ji wannan kuma ya kauce ma wannan hanya din.
Gaskiya ne.
Haka kenan yana da kyau ya kasance kenan mutum ya aje duk wani maganganu ko kuma duk wani tunani wanda yake cikin kwakwalwan shi ko ma na wane ne.
Gaskiya ne.
Ya tsaya tsakanin shi da Allah ya duba ya ganin mi Allah ta'ala ya ce, mi manzonsa ya ce, mi a'imma na Ahlul Bait alaihi wasalam suka ce.
Salatu wassalam.
Ya yi riko da wannan shine shari'a, shine tsira.
Gaskiya ne.
Kenan kar mutum ya tsaya ya dubi misali mutane ce a wane ya za a ce wane bai kan shari'a, ko ya za a ce ba za a karɓi addini a wurin wane ba. Duk ba shi ba ne magana.
Na'am.
Abin da yake magana shine Wane ne Allah ya ayyana?
Gaskiya ne.
Wane ne manzo ya ayyana?
Komai ƙarancin mabiyansa kuwa.
Shine. Dama Imam Ali alayhi salam cewa kada ku ɗimauce a cikin hanyar gaskiya saboda ƙarancin waɗanda suke bin shi.
Suke binta. Na'am.
La tastawhishu fi tariqil haqq liqillati salikihi.
Allahu akbar.
Kenan mutum ya zamanto abin da yake ma'auni a wurin shi shine gaskiya. Ina ne gaskiya yake?
Wato kada ka ga kamar misali waɗannan ba su da mabiya da yawa ka ce musu su ba akan gaskiya suke ba saboda rashin yawansu.
Saboda wasu sun ɗauka ma'auni akan shari'a shine ya zamanto an samu adadin mutane dubu haka misali a ce to tunda wannan su suka fi yawa saboda haka su ne ke kan gaskiya.
Mutane da yawa.
Alhali wannan a alkur'anance, a mantiki na musulunci, yawa ba shi ba ne ma'auni.
Gaskiya ne.
Gaskiya da kuma kaifiya shine ma'auni. Saboda haka akan wannan asasin mutum kai ya ruɗu misali. Ko wani lokaci mutum ya azama kanshi tambayoyi wanda suke asasan ba su da asasi. Ko ya za a ce, kamar misali kaji mutum ya ce shin yana yiwuwa a ce Allah ya ce kaza kuma manzo ya ce kaza sannan sahabbai su saba misali? Me yasa mutum zai bijiro da wannan tambaya a cikin tunanin shi? Abin da ya kamata ya duba ya gani, ya duba waƙa'in al'amari na tarihi da sira. Shin sun saba ko ba su saba ba?
Gaskiya ne.
Wannan maganan Allah ne ko ba maganan Allah ba ne? Wannan maganan manzo ne ko ba maganan manzo ba ne? Suwa suka yi iltizami da wannan maganan? Su wane ne kuma suka ki iltizami da shi?
Suka saba, suka kauce, eh.
Duk shine abin da ya kamata ya zamanto mutum ya sa gaban idonsa kuma ya zamanto ya sa shi matsayin ma'auni na gane gaskiya. Amma ba ya dubi mutane ba ya ce yanzu ana iya cewa wani misali ya saba ma Allah da Annabi. Yana iya ya saba. Ma'asumi ne.
Ko kuma a ga cewar waɗancan wata hukuma ko wata azzalumai sun dira musu suna kashe su suna abu na sai a ce ai dan ba akan gaskiya suke ba ne.
Shi ma ba ma'auni ba ne.
Shi yasa ake musu haka.
Kamar abin nan mummunan fahimta ne wani lokaci. Na san lokacin muna bayani akan abin da ya shahi adalci, asali na biyu cikin usuluddin. Mun yi ishara game da abin da ya shahi sha'anin jarrabawa da kuma imtihani da tazkir da tambih da sauransu.
Sosai kuwa. Na'am, sosai.
Mutane ba su bambance tsakanin waɗannan mafahim ɗin. Sai zamanto suna kuskure wurin tahlilin al'amura da kuma fahimtar al'amura. Su abin da mutane suka ɗauka wani lokaci, in dai an ce misali wani yana kan gaskiya kuma yana kan tafarki madaidaici, to bai kamata wani mummuna abu ya same shi ba.
Ya same shi ba, eh, gaskiya ne sosai.
To in dai wani abu ya same shi, to wannan ya nuna kenan ba kan gaskiya yake ba. Alhali wannan baya da wani asasi. Dan abin misali a zo a bincike shi a addinance a gani, waɗanda suka fi kowa shiga cikin matsala su ne annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda dakewansu akan gaskiya da kuma iltizaminsu akan gaskiya. Bayan su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam za mu iya gani, sai kuma bayan Allah wanda suka yi kama da su.
Na'am, gaskiya ne.
Akan wannan addinin sun yi tahammulin wahalhalu da yawa, sun fuskanci kunci da yawa ta hanyar su makiya wannan addinin. Kuma sunna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma akwai sunna ta jarabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba mutum don ya ɗaukaka darajan shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraba mutum don ya gwada imanin shi. Na'am, kuma akwai ɓangaren abin da ya shahi tambihi da kuma ta'azib shi ma. Allah subhanahu wa ta'ala yana mutane azaba saboda kauce hanya. Wani lokaci kuma yana tambihin su saboda kuskuren da suke yi. Wannan kuma mun ce baya da bambanci ma tsakanin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala da wanda ba waliyansa ba. To duk wayannan buhus din suna buƙatar ya zamanto mutum ya fahimce su kamin ya iya jingina ma wasu kan cewa tunda musiba kaza ya samu wasu ta'ifa, saboda haka ba suna kan gaskiya ba ne.
Ba suna kan gaskiya ba, eh.
Ai dan ma aqidan su ne wannan abin ya afka musu. Baya da wani alaka. Ta ina mutum zai iya tashkisin cewa saboda aqidan su ne?
Gaskiya ne.
Abin da ya kamata shine zamanto in za a yi bahasi akan aƙida ta inganta ko bata inganta ba, ya zamanto an zauna ne akan teburi na ilimi. A tattauna, kai kawo dalilanka, ni ma in kawo dalilaina, sai a auna a gani wani dalili ne ya yi ƙarhi. Akan wannan asasin za a rinjayantar da wata aƙida ko a gaskata wata aƙida ko a ƙaryata wata aƙida. Amma ba misali a zo a ce misali tun da su wane misali talakawa ne kenan Allah bai yarda da al'amuransu misali.
Ko tunda suna cikin musibobi kenan, Allah wannan ya nuna Allah ta'ala bai da Ko dan misali an kashe su a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala, sai a ce ai dan ba kan gaskiya suke ba.
Ba akan hanya suke ba. Kaza kaza sauransu.
Duk wannan ba shi ba. Yana buƙatar mutum ya koma ma wani lokaci ko abin da ya shahe musibobi, za ga cewa musulmi suna addu'a.
Sosai sosai.
Wasu ba su fahimtar hikiman addu'a da kuma muhimmancin addu'a, saboda janibi ne na ma'anawiya.
Gaskiya ne.
Suna kallo ne na zahiri kan cewa misali in dai abu ya same ka, to kai amfani da wasa'il wanda suke zahiriya, wanda kowa ke gani, wasa'il madiyya, ka warware matsala. Alhali ce ba san cewa ba akwai wasu kuma wasa'il wanda ake amfani da su, wasa'il ne ma'anawiya, su ma suna da nasu daur ɗin. Ba a kore kowanne.
Kowanne za ka yi amfani da shi, za ka yi musharaka da shi wajen kawar da abu.
Kowanne amfani da a muhallin shi. Saboda haka za su ce misali addu'a ba ta, kamar misali a ce wata annoba ko wata musiba ta afka ma wata al'umma, sai wasu ce ai addu'a. Sai a bushe da dariya, ce ka ji maganar da yake ana magana abin nan, sai cewa aje ai addu'a.
Subhanallah, eh.
Kaga wanda zai wannan maganan bai san abin da ma'anan addu'a ba da kuma kiman addu'a. Nan ba shi kuma yake nuhi ba kenan ya zamanto addu'a ne kawai za a yi, ba za a koma ma wasu hanyoyi ba wanda suke asbaba ne, wanda suke madiya, su ma addini ya yarda da su. Kenan akan wani asasan su wanda suke ganin cewa al'amarin Ahlul Bait alaihimus salam, waɗanda suke biyayya gare su, ya kamata ya zamanto kenan ba wani abin da ya same su, ya zamanto ba su wani matsala. In haka ne ma, ai ba iya tantance mutanen gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. In an ce misali wannan al'amarin addini komin shi sauƙi ne, komin shi buɗi ne, komin shi lahiya ne, ba wata matsala, ta ina za a gane wanda ya shigo tsakanin shi da Allah da wanda ya shigo saboda manafi ɗin shi.
Akramakallah, idan aka yi duba ma da su kansu Ahlul Bait din, ba a ga irin musibin da suka same su ba?
Su kan kansu Ahlul Bait.
Sosai ma kuwa. Haka ma manzo, shi ma manzo ai a haka ya faru. Shi ma ba irin musibar da bata faɗa masa ba sosai.
To kaga misali wanda suke cewa mu muna tare da waɗanda suka yi rinjaye. Akwai mutanen da suke ɗaukan wannan mawƙifi kan cewa mu ba abin da ya dame mu da wane ne ya kamata ya zama halifa bayan annabi, wane ne imami, wurin wa za a karɓi addini, duk wannan ba abin da ya dame mu. Wasu suke cewa hakan. Su suna cewa su suna tare da wanda ya rinjaye. Ka misali wanda yake faɗin wannan magana asasan bai san me yake yi ba.
Ba hujja ce, ba hujja. Ba tushe. Ƙwarai ma kuwa. Gaskiya ne.
Kana tare da wanda ya rinjaye ko da ko maƙiyin Allah ne, ko da ko baya da wani alaƙa da addini, ko da ko yana kan ɓata, kana tare da shi. Ya kamata ya zamanto mutum ya sa hankalin shi aƙalla.
Gaskiya ne.
Ya zamanto kuma ya zamanto ya kasance mai ‘yanci aƙalla cikin rayuwar shi, ya kasance yana da ‘yanci ko da ko baya da addini, ya zamanto yana da ‘yanci na ya fahimci cewa misali ba duk wanda ya rinjaye ba ya hau ya cancanta ya zamanto an bi shi ba. Ana buƙatar ya zamanto ma'auni a wurin mutum shine cancanta. Kuma mu abin da muke magana kan cewa su wa'annan bayan Allah subhanahu wata'ala, a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, kamar annabawan Allah subhanahu wata'ala suke. Saboda yanda Allah subhanahu wata'ala yake zaɓen annabawan shi da manzannin shi, haka yake zaɓen su.
Haka aka zaɓe su. Haka ya zaɓe su.
Saboda haka kai baka da wani abin da ya kamata kai illa kawai ka sallama ma abin da Allah ta'ala ya zaɓa, ya zamanto ka bi shi kuma ka samu tsira. To wannan kenan ya nuna mana in dai sha'anin shari'a ne, dole ya zamanto bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam, Imam Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kuma wasu ruwayoyi sun nuna ma kan cewa da yawa ba su da wannan istidadin, ko in ce ba su da wannan, ba shirye suke ba ya zamanto sun sallama ma wannan al'amarin tun farko.
Gaskiya ne.
Tun lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam sun sha nuna mukhalafa da kuma sabawa daban-daban, mawaƙif daban-daban na nuna cewa ba su yarda da wannan al'amarin ba.
Alaihi wa sallam.
Saboda su ba su kallon shi a mahanga na addini. Suna ganin kaman wani abu ne wanda annabi ya kitsa kawai shi kenan.
Ƙabilanci.
To in wannan ne, kaga mutum ya zaɓa ma kanshi hanyar ɓata tun farko bayan da za ka yi da shi.
Subhanallah. Kuma idan ka san haka ka bi shi, ka san ka bi ɓata ne.
Kai ma ka ɓata.
Sosai.
Ka san baka da wani hujja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai ma kuwa.
Kenan mutum ya kasance yana da hankali kuma yana amfani da hankalin shi, kuma ya kasance yana da yanci a cikin addinin shi. Kai ya zamanto shi bawan wani ne, yana bin wasu mutane.
Na'am.
Menene dangantakanka da su? Addini ne da ba wani dangantaka na jini tsakaninka da su.
Na'am.
In sun bi addinin Allah subhanahu wataala, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shikenan kana tare da su.
Ka bi su.
In sun saba, hanyar su daban, hanyar ka daban. Haka ya kamata al'amarin ya kasance.
Gaskiya ne.
Amma ba a zo ana maganganu misali na ƙoƙarin sa katanga tsakanin al'umma da wasu mutane, alhali wannan mutanen aƙidansu shine ingantaccen aƙida kuma shine gaskiya.
Na'am.
Saboda kawai wasu wani tunani wanda wasu tunani wanda suke kai suna kawowa a cikin ƙwaƙwalwar mutum wanda ba su lura akan asasi na gaskiya ba.
Na'am. Na'am.
Kenan a koda yaushe yana da kyau ya zamanto an yi bahasi akan asasin ilimi, kuma ya zamanto ma'auni shine gaskiya. Ana bin gaskiya ne, ba ana bin mutane ba ne.
Na'am.
Shi yasa akwai wanda suka zo wurin Imam Ali alaihi salam a lokacin ana yaƙin Jamal.
Na'am.
Wasu sun ruɗe suna ganin cewa to nan wurin in suka duba su ga Imam Ali alaihi salam, nan wurin in suka duba su ga mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
To ƙaƙa ƙara ƙaƙa wa za su bi daga ciki?
Ya kuma ya wane ne yake kan gaskiya da sauransu.
Na'am.
Imam Ali ya ce ba shi ma'auni na sanin gaskiya ba mutane ba ne.
Na'am.
I'rifil haqq ta'rif ahla.
Na'am.
Ka san menene gaskiya sai ka san wane ne ma'abucin gaskiya. In ka san gaskiya kana iya sanin wanda yake kan gaskiya.
Na'am.
Amma in baka san gaskiya ba, ba ka iya sani.
Ba yadda za a yi ka sani.
Kenan za a iya sa ka cikin shubha cikin sauƙi a ruɗa ka, misali ka ga wasu mawaƙif ka ce to kai kawai baka san ma me za ka yi ba.
Na'am.
Akwai wanda suka fita suka ja suka ce to su ba su kasance tare da kowa ba. Sun samu shubha.
Subhanallah.
Wannan da sun san gaskiya lokacin da sun san tare da wa take kuma wa ke tare da ita.
Na'am. Gaskiya ne.
Muna da nusus da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana.
Alayhi salam.
Kai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kusan haka ɗin ne ma.
Ya san wannan al'amarin zai faru.
Misali Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ba mutane labarin hawadis, waƙi'o'i wanda za su afku.
Na'am.
Amma bai barin su haka nan.
Sai ya yi bayani.
Sai ya yi bayanin menene za su yi su samu mahuta.
Na'am.
Me zai hidda su daga wannan waƙi'a ɗin. Ba kawai ka ba mutane labari misali wani abu zai afku.
Na'am.
Wannan abin kuma yana da alaƙa da makoma da kuma sha'ani na addinin mutum.
Na'am.
Amma ba kai bayanin mahutan abin ba. Wannan zai sa lokacin da abin ya afku mutane su samu kansu a cikin ɗimuwa da kuma fitintunu, a rasa wane ne yake kan gaskiya, gaskiya tana tare da wane ne.
Gaskiya ne.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da mahuta.
Alaihi wasallam. Na'am.
Kamar misali hadisin da yake cewa fitintunu za su kasance.
Na'am.
Sai sahabbai suna tambayan manzon Allah menene mahuta.
Na'am.
Wani lokaci ya ce musu Alkur'ani, wani lokaci ya ce Imamu Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Don da muna ganin cewa shi Imamu Ali alaihi salam shi da Alkur'ani abu guda ne.
Na'am.
Daidai da bayanin hadisu Sakalain da kuma hadisin mubahala shi ma muka yi istidlali da shi.
Na'am. Na'am.
Ayan mubahala da kuma hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan aya ɗin, za mu ga cewa shi Imamu Ali alaihi salam kamar manzo ne sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Alaihi wasallam.
Shi ne Alƙur'anun natiq. Lokaci guda ana ce a yi tamassuki da Alkur'ani, to kamar ana ce a yi tamassuki da Imamu Ali ne.
Na'am. Allahu akbar.
Ba su rabuwa. Kenan wanda ya fahimci wannan bai yiwuwa ya zamanto ya shiga cikin shubha.
Na'am.
Ko hadisin da Annabi ke cewa Aliyun ma al-haq wal haqq ma Ali, ko Aliyun ma al-Qur'an wal Qur'an.
Wal haqqu ma'al ali. Wal qur'anu ma'a ali.
Yana nuna kenan shi bayan da za a yi rabu da gaskiya.
Allahu akbar.
Bayan da za a yi rabu da Alkur'ani kenan duk inda aka samu matsala tsakanin shi da wani, ka tabbata cewa 100% wannan wanda ya samu shi ke da matsala.
Ya samu matsala da shi.
Shi yana kan batil.
Na'am.
Wannan ba shakka kan wannan.
Na'am.
In za ka yi riko da magana Annabi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Kenan misali in wani ya samu kanshi cikin irin wannan yanayin sai bai yi riko da Imamu Ali ba, baya da hujja.
Na'am. Ya samu kansa cikin ɓata ne.
Saboda baya da hujja saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya bayyana masa cewa in an samu matsala irin wannan ga wanda za ku yi ku lizimta.
Alaihi wasallam. Na'am.
Kuma haka al'amarin jagoranci yake iktida'i. Bai yiwuwa ya zamanto ka kawwana al'umma tsawon shekara 23 sannan kuma ka san za ka batta baka bata mahuta ba.
Allahu akbar. Na'am. Gaskiya ne.
Shine kuma duk hadisin da Annabi bayani, hadithu thaqalain, inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu.
Lan Tadillu abada.
Suna tambayan Annabi, menene zai kare mu daga bata a bayanka? Ga abin da na bar muku nan. Alkur'ani da Ahlul Bait alaihi salam. Ma daman kun yi riko da su, ba za ku bace ba.
Allahu akbar.
Kenan kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, sha'ani ne na shari'a. Wannan muna ganin shi bayyane cikin wannan aya cewa bika yahtadil muhtaduna min ba'di.
Allahu akbar.
Kamar bayanan suna kammala juna ne, hadisan kuma suna kammala juna, kuma hadisan suna ƙara bayyana sashen su, yana bayyana sashe. Kamar yadda sashen ayoyin Alkur'ani suke bayyana sashen ayoyin Alkur'ani, haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In ka je kai abin nan bincike wanda yake ya game ko ina, za ka fahimci kawai abu guda ne suke bayani akan shi. Kenan a nan wurin mutum ya zamanto kenan ya fifita addinin shi akan komai, kuma ya zamanto ma'auni a wurin shi shine gaskiya. Ba ruwanka da ashkhas. Wani an ya za a ce wani ya yi kaza, ya za a ce wani ya yi kaza? A'a. Inda magana take shine ya yi wannan abin ko bai yi ba.
Gaskiya ne.
Shin abin nan da ya yi daidai ne ko ba daidai ba ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wannan shine zai gwada mutum hanya. Ya zamanto shi a wurin shi gaskiya ne kawai. Yana tare da ita ko ma wurin wa take.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da yake ba gaskiya ba ne ya bijire masa. Wannan shine abin da addini yake koya mana. Wannan shine tarbiyya na addini. Kuma wannan za mu iya ganin yana da ɓangare na tarbiyya mai matuƙar muhimmanci sosan gaske. Kan cewa dole mutum ya kasance a koda yaushe shi yana bayan shari'a ne.
Gaskiya ne. Wato yana neman ta.
Duk inda shari'a Yana neman ta.
Yana neman ta duk inda shari'a take, yana so ya karɓa ta, ya kasance tare da masu shari'a.
Ya kasance tare da masu shari'a. Wannan in mutum ya riƙe shi a matsayin asasi cikin rayuwar shi, to rayuwar shi zai zamanto ya yi daidai. Rayuwar shi zai zamanto ya inganta.
Wato ba za a gan shi a cikin fagarniya ba.
Na'am.
Fagauniya za a gan shi a nitse kuma ya san abin da yake
A natse sosai, ya san abin da yake yi. Saboda yana zaune ne akan asasi.
Na'am. Ko da misali wata bala'i ko wani iftila'i zai zo ya faɗa masa, ya san dai akan gaskiya yake.
Akan gaskiya yake. Shine yana da kyau mutane su sani, misali kan mutum ya kasance yana kan gaskiya, shi ya yi komai muhimmanci. Ko da ko baya da komai.
Allahu akbar.
Ko da ko baya da komai, ko da ya rasa komai.
Komai rintsi kuwa.
Amma ma dama yana kan gaskiya, ya tsaya kyam akan wannan gaskiya. Wannan ya yi komai kima. Kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayansa su kasance. Ya zamanto addinin su shi ya fi komai muhimmanci a cikin rayuwansu. To amma za mu iya cewa ko ƙarshen zamani yanzu da mutane suka samu kansu gaskiya yanzu ba abin da ya dame su game da sha'anin addinin su. Ko da wani abu ya kubce daga sha'anin addinin su, ya kubce musu, ko akwai naqs a cikin sha'anin addinin su, ba abin da ya dame su. Amma cikin harkan al'amarin duniyar su, ma daman duniyar su yana tahiya daidai, to ba abin da ya dame su.
Gaskiya ne, gaskiya.
Menene ya ragu da cikin addinin su?
Sosai.
Kamar yadda masu mai suke bayani. To kaga kenan mutum in ka san irin wannan bayanan kenan bai kamata ba ka yi sake ya zamanto akwai naqs, akwai wani tawaya, wani ragowa a cikin al'amarin addinin ka ba. Al'amarin duniyan ka, na'am, za ka nemi duniyan ka saboda ya zamanto ka kiyaye addinin ka, kuma ka kiyaye mutuncin ka, kuma ka nemi lahira da shi, ka taimaka ma baya da sauransu da sauransu. Amma kuma ya zamanto ɓangaren addinin ka ya fi komai muhimmanci.
Ka yi taka tsantsan da wannan sosai.
Na'am, ya zamanto wannan shine asas wanda kake ihtiyati a cikin wannan al'amuran hiye da komai.
Sosai.
To amma yadda muke gani yanzu sabanin haka, mutum ba wanda ya damu.
Sai kaɗan daga ciki.
Shi yasa gaskiya idan mutum ya samu kanshi akan tafarki na Ahlul Bait alaihi salam, gaskiya sai ya gode ma Allah subhanahu wataala, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi sabati akan shi.
Gaskiya ne.
Saboda ba kasancewa akan hanya ba na gaskiya. Tabbata akan shi har ya zuwa ƙarshen rayuwar mutum, wannan shine ke da muhimmanci. Ya zamanto za ka haɗu da Allah subhanahu wataala da wannan gaskiyan da kake akai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Ana nuna mun lokaci na tafiya hutu yayi.
Insha Allah.
Za mu je hutu, idan mun dawo sai mu koma a gare ku.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da yake ana nuna min lokaci yayi na tafiya hutu na rabin lokaci kenan, idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba da inda aka tsaya. Ku kasance tare da mu.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga gajeren hutu da muka tafi. Insha Allah za mu koma ga malam yanzu domin mu ci gaba da inda aka tsaya. Akramakallahu, mun dawo gare ku. Bismillah.
Kamar yadda bayaninmu ya gabata, muna cewa ma'auni shine gaskiya. Mutum ya san gaskiya, sannan ya san tare da suwa gaskiya take. Mai zamanto kenan ya Karɓe ta.
ya karɓe ta, ya bi.
To kuma abin da muka bayani a kansa game da kan cewa shari'a ga inda take. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cewa ga inda shari'a take. Kuma mun nuna cewa wannan aya din, wali kulli qaumin had, kan cewa shi wannan shari'a din, masu shiryarwa, limamai na shari'a, a kowane zamani ana samun su. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce Imam Ali shine al'umma za ta Karɓi shari'a a wurinsa a bayan shi.
Allahu karɓi shari'a a wajensa.
Wanda ya nuna kenan nan shari'a take, kuma nan gaskiya take.
Allahu akbar.
Kenan duk wani wanda ya saba ma Imam Ali alayhi salam, ya tabbata ba kan shari'a yake ba, kuma ba kan gaskiya yake ba. Da nassin waɗannan hadisan kuma da abin da suke nuni akai. Kamin ya zamanto kenan mun ita bayanin wannan aya din, za mu so ya zamanto mun ba da ansa game da wata shubha wadda suka bijiro ita, kuma ce wani iskali wanda suka zo da shi game da abin da ya shahi hadisin da muka karanta. Kaman satin da ya gabata mun yi bayanin wani hadisi wanda shi Imam Ali alayhi salam da kanshi yake ruwaito wannan falalan a kanshi game da wannan aya din. Hadisin ya zo a cikin Mustadrakus Sahihain, cikin mujalladi na 3, shahi na 129, inda yake cewa an Aliyin innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Ya zo da isnadi har ya zo daga Imam Ali alayhi salam ke cewa abin sani kawai kai mai gargaɗi ne, kuma don wani dukkan mutane suna da wanda yake shiryar da su. Sai Imam Ali alayhi salam yake cewa qala Aliyun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam al-munzir wa ana al-hadi.
Allahu akbar.
Ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mai gargaɗi, kuma ni ne mai shiryarwa. Kaga kenan wannan Imam Ali alayhi salam ya tabbatar da cewa kan shi ta sauka.
Allahu akbar.
Saboda haka akan wannan asasin, wanda suke cewa Imam Ali bai iddi'a'in cewa ba shari'a tana wurin shi ko gaskiya na wurin shi, yana buƙatan su yi muraja'an wannan riwaya din su gani, wanda sun zo a cikin littafin mu kuma sun zo a cikin littafai na
Na Ahlus Sunna. Na'am.
To amma nan wurin suna cewa matsalar da za a samu shine a ilimi na sanin hadisi, idan wanda ya ruwaito riwaya din yana ruwaito ma kanshi wata falala, to wannan dalili ne akan rashin ingancinta.
Na'am. Ma'ana idan mutum yana kawo kansa da kansa falala, yana cewa shi mai kaza ne, shi mai kaza ne.
Yana kawo kansa falala. Ko aya ta sauka kansa misali, ko Annabi ya ce kaza game da shi, in dai daga gare shi ne, to kenan wannan dalili ne akan rashin ingancin wannan riwaya. To alhali kuma wannan ruwan da muka ambata, muna ganin kenan shi Imam Ali alayhi salam shi da kanshi yake cewa ma'anan wannan aya, al-munzir shine manzon Allah, al-hadi yana nufin shi ne.
Allahu akbar. Na'am.
A wata riwaya da muka karanta ya ce rajulun min bani Hashim, inda wani malami yake cewa ana ce da shi Ibn Junaid, yake cewa ya'ani nafsahu, shi Imam Ali yana nufin kanshi ne cikin wannan riwaya. To amma za mu ce to a nan wurin game da wasu wanda za a ce ba Imam Ali ba, yana iya zamanto wannan shubha din, wannan ishkal din ya zamanto ya yi daidai.
Na'am. Idan ba kan Imam Ali ba ne.
Ba kan Imam Ali ba.
Saboda kowa ya san shi ai.
Saboda shi Imam Ali alayhi salam ma'asumi ne. Shi ma'asumi ba a sawarawa a cikin sha'anin shi ya zamanto kenan ya ruwaito wani abu game da kanshi kuma akan ƙarya. Amma duk wanda yake ba ma'asum ba, yana buƙatar ya zamanto an bincika wannan magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yana buƙatar ya zamanto an bincika wannan ma'ana. Kenan da nassin bayanan da suka gabata wurin tabbatar da isma na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, za mu iya cewa kenan wannan iskalikin bai iya bijirowa a cikin sha'anin Imam Ali alaihi salam, saboda shi ma'asumi ne.
Gaskiya ne.
Bai yiwa ya zamanto ya ruwaito ma kansa
Da kansa wata falala.
Wata falala wadda take bata inganta ba saboda ya ɗaga sha'anin shi. Wannan ya saɓanin aikin masumi ne. In yi haka to zai zamanto kenan ya hita daga layi na isma. Sai ya zamanto kenan wal billah don abin da ake buƙata ya zamanto a tabbatar kenan bai tabbata ba. Na'am, su wanda suka zo da wannan ishkal ɗin su ba su yarda da cewa ba Imam Ali masumi ne ba.
Yauwa, na'am, shine dalili.
Kan wannan asasin su kawo. Amma mu wurin mu wannan ishkalin bai samun shiga saboda mu ga abin da muke itikadi.
Ba zai karɓo.
Sannan da dalilai yanda suka tabbata a gunmu kuma muka bayyana, wanda kuma suka tabbata a cikin littafansu wanda muka tabbatar da isma na Imam Ali alayhi salam, shi ma yana wadatarwa. Na'am, duk da cewa su kan kansu suna cewa idan sahabbai sun ruwaito hadisi kuma hadisin nan ya inganta, to wannan zai kasance hujja kuma zai kasance dalili a shar'ance. Shi ma akan wannan asasin muna iya tabbatar da cewa tunda Imam Ali alayhi salam shi ma yana cikin sahabbai.
Gaskiya ne.
Saboda haka akan wannan asasin ma daman sanadin wannan hadisin ya inganta, to shikenan. Na'am, akwai ishkalata daban-daban kuma ba za a rabu da su ba. Musamman ɓangaren malamai wanda suke mu'asirin suna ta haƙiƙi, suna musamman hadisan da suka ga 'yan Shi'a suna kafa hujja da su a cikin littafansu domin su tabbatar da aƙidarsu. Suna ƙoƙarin ya zamanto ta kowane hali sun kawo suka a cikin waɗannan hadisan. Ko su ce misali hadisin bai inganta ba, ko su ce misali hadisin yana da rauni, ko su ce sanadin hadisin yana da matsala da abin da ya kama da wannan.
Wato sanadinsa.
Amma in abin mu bibiye sanadin hadisin, hadisan da muka yi bayani a kansu sun inganta ko a wurinsu. Kamar da zaman da ya gabata wani ɗan uwa ya bugu ya wannan tambaya game da wannan, don mun yi bayani kan cewa eh lallai ba za mu isu ba da cewa kawai dan hadisi ya zo a littafin Ahlus Sunna saboda haka ya inganta, ko dan hadisi ya zo a littafin Shi'a ya inganta. Ba kawai zuwan shi ba zai inganta shi. Dole yana buƙatar ya zamanto ya inganta a wurinsu bisa ƙa'idodin da suke karɓan hadisi, suke inganta hadisi ko suke raunata shi.
Salsala hadisin da inda ya taho.
Na'am, kan wannan asasan za ka iya ka hujja da shi, ka tabbatar da wani al'amari a wurinsu. Amma in dai ba haka ba, wannan ba zai wadatar ba, zamanto kawai abin ya zo. To mun ba da amsa kan cewa ai lallai wannan hadisan sun inganta, kuma sun zo a cikin littafai na tafsiri na Ahlus Sunna da dama. Na'am, wasu sun zo da ishkalat kan shi, wasu ba zo da ishkali ba. Galiban kuma wanda ba zo da ishkali ba suna karɓan wannan hadisi. Amma akwai hanyoyi da yawa wanda malamai muhaqqiqai suka bijiro da shi game da abin da ya shafi tun su kan kansu sahabban da suka rawaito wannan hadisan, da ma tabi'ai, da ma abin nan limamai masana na hadisi na ɓangaren Ahlus Sunna wanda suka tabbatar da ingancin wannan hadisan. Saboda haka akan wannan asasin ya wadatar. Kenan ta nan wurin za mu iya cewa kenan wannan shubha din baya samun shiga. Saboda me? Saboda na farko Imam Ali alayhi salam masumi ne a mahanganmu, sannan kuma kasantuwan hanyoyin wannan hadisin sun inganta, akan wannan asasin kenan maganan shi hujja ne, kuma zai kasance dalili na shari'a. Kan wannan asasin kenan zai zamanto wannan shubha din bai samun shiga ko wannan iskal din bai samun shiga.
Gaskiya ne.
Kenan hadisan ba su da wani matsala, kuma sun tabbatar da abin da ake son a tabbatar na cewa imamanci yana da asali Alkur'ani, kuma ga waɗanda ayoyin Alkur'ani suka yi bayani kan cewa limamai ne, limamai ne na shari'a, kuma ana koma musu don ya zamanto an karɓi shari'a a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro a kai, kuma akan wannan asasin ne take addinantuwa. Saboda haka duk wanda ba su fahimci wannan hanya din ba, yana buƙatar ya zamanto sun fahimci wannan hanya din, kuma su ji abin da yake dalili da kuma madogaro na wannan makaranta din wanda suka zo a cikin littattafansu su kan kansu kuma ya inganta. Akan wannan asasin kenan zai zamanto kenan duk wani shubha ko kuma duk wani katanga wanda za su misali su sa tsakanin al'umma da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam zai kasance ba mahallin shi ba. Wannan kenan game da wannan aya din na inzar.
To
Yanzu za mu so ya zamanto kuma mun yi ishara akan ayoyi na gaba.
akan ayoyi na gaba kenan. Na'am.
Kamar misali ayar da ta zo a cikin Suratu Tauba, aya ta 119, cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Na'am. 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 Kunu ma'as sadiqin. Na'am.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya.
Na'am. Gaskiya. Allahu akbar.
To wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda malamai na madrasa na Ahlul Bait alaihimus salam suka kafa hujja da ita kan cewa tana da alaƙa da bahasi na imamanci, kuma tana bayani game da ainihin watan sifa mai matuƙar muhimmanci cikin sha'anin imamanci da kuma lizamci da kuma wajabcin kasancewa tare da masu gaskiya a ko da yaushe.
Alaihimus salam. Na'am. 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 Na'am.
Na'am, akwai bayanai daban-daban wanda suka zo a cikin tafasir na madrasa na Ahlul Bait alaihimus salam da ma bayanai wanda suka zo a cikin tafasir na madrasa ta Ahlus Sunna.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kowanne ya yi bayani gwargwado game da abin da ya fahimta game da wannan aya ɗin.
Kunu ma'as sadiqina ɗin nan.
To amma mu misali abin da malamanmu suka tai akai kan cewa su as-sadiqina a nan wurin yana nufin a'imma ne na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Na'am.
Limamai ne na Ahlul Bait alaihimus salam. Su ne sadiqin, kuma su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da al'umma ta kasance tare da su.
Na'am.
Kuma suna kafa hujja da hadisai wanda suka zo ta ɓangaren su.
Na'am.
Sannan kuma suna kafa hujja da hadisai wanda suka zo ɓangaren Ahlus Sunna, wanda kuma sun yi muwafaƙan abin da ya zo cikin littafansu.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan a nan wurin za mu iya ganin kenan an samu wani ittifaƙi. Misali wani lokaci za a samu riwaya madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam ya zamanto ta kaɗaita da shi.
Na'am.
Sai a ce wannan hujja ne gare ta.
Na'am.
Tana yiwa shi ɗan sunna ya ce shi wannan ba hujja ba ne a kan shi, saboda bai zo a littafin shi ba.
Ba shi ba hujja ba ne a gare shi.
Ko wani lokaci a samu sunna, hadisi ya zo cikin littafan sunna, sannan wannan hadisin ya zamanto sun kaɗaita da shi, ba irin shi a cikin littafai na Shi'a.
Na'am.
Sai 'yan Shi'a su ce musu, eh to wannan hujja ne a gare ku ko, amma mu ba hujja ba ne a kanmu.
Na'am.
To amma wani lokaci zai kasance kenan hadisan su zo ɓangare guda biyun duka.
Gaskiya ne. An samu a nan, an samu a nan.
An samu. To wannan kuma yana ƙara itmi'inani kan ingancin abin, yana ba da natsuwa kan cewa wannan al'amarin ya inganta kuma akwai haɗin kan musulmi a kan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma abin da muke ƙoƙari a koda yaushe kenan, duk lokacin da muka bayyana wani tunani ko wata aƙida, muna ƙoƙarin ya zamanto bugu da ƙari akan abin da ya zo na dalili cikin littattafanmu. Muna buƙatar ya zamanto kuma mun tabbatar a cikin littattafai na makaranta na Ahlus Sunna.
Na Ahlus Sunna.
Dan ya zamanto kenan hujja.
Hujja.
Ba su iya su yi mana ishkal, su ce abin bai inganta ba, gashi a littafin su kuma gashi a littafin mu.
Na'am. Na'am.
To kuma wannan zai gaskiya hanya ne wanda kamar yadda wasu malamai suka tai akan shi kan cewa abin da zai iya zama abin dogaro shine zamanto dalili ya zamanto ya hita fes, babu ƙura a kan shi, yana bayyane da hili, yana ƙarara.
Na'am.
Sannan ya kasance ya inganta. Sannan ya kasance kuma akwai haɗin kai na ɓangarori guda biyu duka a kan shi.
Gaskiya ne.
To wannan ya dace gaskiya ya zamanto kenan abin dogaro. A kan wannan asasin kuma muke ƙoƙarin ya zamanto ko da yaushe mun kawo bayanai wanda za mu yi ishara a cikin wannan aya ɗin.
Na'am.
Da ma sauran ayoyin da muka yi bayani a kansu kuma mun yi bayani wanda shigen irin wannan.
Na'am.
Alal misali, game da wannan aya ɗin, za mu iya ganin akwai bayanai daban-daban wanda malamai suka yi, kuma ya dace zamanto mun koma ma wannan bayanai.
Na'am.
Misali mu ji menene suka ce. Na farko akwai game da wannan aya ɗin za mu iya ganin kamar tana ɗauke da ɓangarori guda biyu masu muhimmanci kuma suna tattare da tarbiyya sosan gaske da kuma kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Kiran su waɗanda suka yi imani da wannan khitab ɗin, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah ta'ala ya kira mu'minai da Sifansu wanda yake da matuƙar muhimmanci a wurinsa.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah.
Na'am.
Allah ta'ala umartansu da su ji tsoron Allah. Ɓangare na farko kenan.
Na'am.
Ɓangare na cewa kunu ma'as sadiqin, kuma ku kasance tare da masu gaskiya.
Gaskiya.
Kenan a nan wurin mutum ya kasance yana da tsoron Allah, yana imtisali da umarnin Allah subhanahu wataala, yana nisantar hannun Allah subhanahu wataala, kuma waɗanda yake biyayya gare su su ne masu gaskiya.
Allahu akbar. Su ne masu gaskiya.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Allahu akbar.
Wannan zai samar da mutum wanda irin wanda Allah subhanahu wataala yake buƙata.
Na'am.
Wanda zai kasance kenan bawa managarci a wurin Allah subhanahu wataala, iltizami da taqwa, kuma yana karɓan addinin shi a inda Allah subhanahu wataala ya umarni a karɓa, kuma yana kasancewa tare da wanda Allah subhanahu wataala yake buƙatan ya zamanto an kasance tare da su.
Na'am. Na'am.
Kaga wanda su ne sadiqin.
Na'am.
To a nan wurin an samu bayanai daban-daban kamar da muka yi muku ishara.
Na'am, za a ce su waye masu gaskiya ɗin nan?
Misali su wane ne? Yanzu ana neman yanzu masadiq na ainihin watan waɗannan sadiqin Shin misali mutum guda ne ko mutane da yawa ne, sannan su wane ne, meye sifofinsu, meye hakikaninsu, ana buƙatan a sani.
Na'am. Za a tabbatar da su su wane ne shi? Na'am.
Kaga kenan dole a nan wurin ana buƙatan a koma ma sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, domin shi ne yake bayanin abin da ya shahi Alkur'ani, kuma yake fayyace duk wani abu wanda ya zo a dunkule a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kenan shine hiyayyen abin da za a koma ma don a fahimci wannan aya ɗin.
Na'am.
To idan za mu koma zuwa ga alal misali, in za mu koma ma tafasir, misali mu koma ma tafsirin Ad-Durrul Mansur fi Ta'wil bil Ma'thur, wanda na Abdurrahman bin Abi Bakr Jalaluddin As-Suyuti.
Na'am. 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 Na'am.
Game da wannan aya ɗin ya bijiro da hadisai daban-daban. Zan so in karanta biyu daga cikinsu wanda suke tabbatar da aƙalla abin da muke bayani a kansa.
Na'am.
Yana cewa wa akhraja Ibn Mardawai an Ibn Abbas fi qawlihi ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Qal Ali ibn Abi Talib.
Allahu akbar. Na'am.
Kasancewa tare da sadiqin yana nufin kenan a kasance tare da Imam Ali bin Abi Talib.
Na'am.
Sannan kuma ya sake cewa wa akhraja Ibn Asakir an Abi Ja'far fi qawlihi wa kunu ma'as sadiqin. Qal ma Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Tare da Imam Ali bin Abi Talib.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan abin da muka tai akan shi na cewa wannan aya tana da alaƙa da imamanci, kuma tana magana ne akan imamai, kuma tana nuna wajabcin koma musu da kuma kasancewa tare da su.
Na'am. Na'am.
Wato kenan su ne a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihi salam.
Gashi hadisai misali a cikin littafai na tafasir na Ahlus Sunna, su ma suna tabbatar da wannan tunanin.
Na'am. Na'am. Na'am, suna cewa Imam Ali alaihi salam.
Wannan fahimta ɗin.
Na'am.
Hakanan kuma za mu koma ma sauran tafasir, su ma za mu iya ganin hakanan misali. Kaman akwai bayanai daban-daban misali wanda ne muku ishara akan shi kan cewa wani lokaci mutum yana ɗauke da aƙida misali, zai ƙoƙarin zamanto
Ya kare wannan aƙidar tasa.
Ya kare wannan aƙida ɗin kuma Na'am.
Da aya Alƙur'ani da hadisai, saboda ya ga ya bata kariya.
Na'am.
Na'am.
Misali ya zamanto kenan ya amfani da ayoyin Alƙur'ani ya tabbatar da aƙidan shi.
Na'am.
Ko da ko misali ayoyi ba su nuni akan haka. To muna iya samun irin wannan bayanai wanda dun za mu zo a kansu. Al misali abin da ya zo cikin tafsirul Hazin, wanda shi na Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Ibrahim bin Umar Ash-Shaihi, shi kuma abin da yake cewa game da wannan aya ɗin.
Na'am.
Asalin sunan tafsirin Lubabu Ta'wil.
Na'am, sunan tafsirin.
Na'am, fi ma'ani Tanzil.
Na'am.
Mu'allif shine Al-Khazin Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Ibrahim bin Umar Ash-Shaykhi. Yana cewa qawluhu azza wa jal ya ayyuhallazina amanu taqullah ya'ni fi mukhalafati rasul sallallahu alaihi wa alihi. Ma'ana ya ku wanda ku imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Me ma'anan ku ji tsoron Allah subhanahu wataala? Watan ku ji tsoron Allah subhanahu wataala cikin al'amarin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Watan ku ji tsoron Allah ta'ala, kada ku saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa kunu ma'as sadiqin, sai ke cewa ya'ni ma'a man saddaqa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabahu fil ghazawat. ولا تكونوا مع المتخلفين من المنافقين الذين قعدوا في البيوت وتركوا الغزو. Wato ku kasance tare da wannan tafsirin zai daidai da abin da ya gabata kamin wannan aya din na cikin Suratu Tauba game da sha'anin saba ma manzon Allah cikin zuwa hita yaƙi tare da shi. Na cewa yana nuna kenan ku kasance tare da wanda ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabban shi a cikin yaƙoƙi kenan. Kada ku kasance tare da waɗanda suka ƙi hita da su. Watan daga cikin munafikai kenan wanda suka zauna suka ƙi hita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka zauna a cikin gidajensu kuma suka ƙi yaƙi tare da shi. Sannan kuma ya sake cewa وقال سعيد بن جبير مع الصادقين يعني مع أبي بكر وعمر.
To su ma masu gaskiya ne.
Wannan abin da ya zo cikin wannan tafsirin nake bayani, tafsirin na Ahlus Sunna. Kamar na nuna cewa akwai bayanai daban-daban. To ina son ishara kan waɗannan bayanai daban-daban game da wannan aya din. Na farko dai abin na tabbatar wanda ya daidai da mu abin da muka tai akan shi kan cewa as-sadiqin su ne limamai na shari'a.
Na shari'a, na'am.
Kuma na farkon su shine Imam Ali alayhi salam. Mu shine abin da muka gani cikin tafsirin Suyuti Ad-Durrul Mansur, wanda ya ce ma'ana as-sadiqin ma Ali ibn Abi Talib. Amma ga abin da sauran tafasir na Ahlus Sunna suke cewa alal misali game da wannan aya. To na wurin Sa'id bin Jubair yana cewa ma as-sadiqin yani ma Abi Bakar wa Umar. Shi kuma Ibn Jurayj yana cewa ma al-muhajirin.
To gaba ɗayan su duk wanda ya hijira ma.
Watan kenan tare da muhajirai wanda suka yi hijira Daga Makka zuwa Madina.
daga Makka zuwa Madina.
Watan kaman kenan aya tana umarni da su ansar su kasance tare da muhajirai. In aka tai akan wannan tunani. Shi kuma Ibn Abbas yana cewa ma allazina saddaqat aw sadaqat niyatuhum, wa'anda kenan niyoyinsu suka gaskata, wastaqamat qulubuhum wa a'maluhum, wanda kuma zukatansu suka samu istiqama da kuma ayyukansu. Wa kharaju ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa sallam ila Tabuk bi ikhlasi niyya, wanda suka yi yaƙin Tabuk da ikhlasin niyya tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin da suke bayyanawa kenan. Waƙil yanzu shi Alhazin a cikin tafsirin shi Tafsirul Hazin yana cewa waƙil kunu ma'allazina sadaqu fil i'tiraf bizamb wa hum ya'tadhiruna bil a'zar al batila al kaziba. Wato ku kasance tare da waɗanda suka yi gaskiya. Watan lokacin da suka zo suka yi itirafi da zunubinsu, suna masu zuwa da uzuri wanda suke uzurori ne wanda suke na ƙarya, ba na gaskiya ba.
tuba, O ba waɗanda suka tuba ba suka dawo suka shiga musulunci.
Wannan in muka lura game da ayar da ta gabata, aya ta 118, wa ala thalathati allazina khulifu, game da kisan waɗannan wanda suka ƙi zuwa yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da wani uzuri ba. Shi bayanin nashi yana koma ne zuwa ga wannan. Bayanin shi yana koma ne zuwa ga waɗannan mutane, ma'ana a kasance tare da su da a ƙarshe sun zo sun tuba, sun nuna gaskiya cewa ba tare da wani uzuri ba ne, har ƙarshe aya ta sauka ta karɓi tubansu.
Kaman shi yana son ya yi amfani kenan da siyaƙin wannan aya ɗin.
Na'am.
Tun daga wanda aka yi magana a kansu da farko, sannan wannan aya ɗin ta zo ta 119.
Na'am.
Kenan a kasance tare da su.
Na'am.
To kuma lokaci guda yake cewa wa hazil aya tadullu ala fadilati sidq.
Na'am.
Li'anna as-sidqa yahdi ila al-janna wal kadhibu ila al-fujur.
Na'am.
Abin da ya kama da haka nan. To a nan wurin shi ma sai ya sake zuwa da wani magana wanda shi ma wannan magana gina ya dace zamanto mu bijiro da shi.
Na'am.
Mu ji su ma irin da suke istikhdamin ayoyin Alkur'ani wurin tabbatar da aƙidansu.
Wato yanda suke aiki da su ko?
Na'am, na'am.
Na'am.
Yake cewa wa ruwiya anna Aba Bakr as-Siddiq ihtajja bi hadhihi al-aya ala al-ansar.
Ya Allah. Na'am.
Wannan kaman yanda ya gabata sati da ya gabata, muna bayyana, muna karanta ibarori yanda ya zo a littafin, saboda amanan karatu ne.
Na'am.
Ba wai lalle ba ne muna itikadi da wannan, don wani lokaci wasu suna shiga shuba kan cewa wani ya kira wani misali da wani, a abin da ya zo a littafi ne.
Na'am. Gabata malam.
Na'am. Saboda haka su abin da suke cewa kenan kan cewa shi Abubakar ya kafa hujja, ya kafa hujja da wannan aya din akan Ansar.
Ita wannan kunu ma'as sadiqina ɗin nan.
Ya kafa hujja da ita don ya tabbatar da halifancin shi fi yawm saqifa.
Shi yasa ake ce mai as-siddiq.
Shi wannan bahasin shi daban ne, amma nan wurin kawai dai ya bijiro da wannan sifa din ne gare shi, amma bai da irtibati da wannan bahasin.
Na'am.
Shi abin da yake da irtibati da wannan bahasin shine yana son ya ce shi Abubakar ya kafa hujja da wagga aya wurin tabbatar da halifancin shi.
Na'am. Na'am.
Ta wace fuska?
Na'am.
Shine yanzu abin da za mu gani.
Na'am.
Watan kenan ya kafa hujja akan Ansar fi yawmi saqifa, wa zalika anna al-ansar qalu minna amir wa minkum amir.
Na'am.
Faqala Abu Bakr ya ma'ashar al-ansar, ke cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi lil fuqara al muhajirin ila qawlihi ulaika humus sadiqun.
Na'am.
Wannan aya din.
Na'am.
Kaman kina son kafa hujja da ita kan cewa su ne wannan aya ta sauka a kansu muhajirin kenan, kuma su ne sadiqun.
Na'am, wato innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil fadilatan min Allah.
Ahsan. To ya kawo cewa lil fuqara al muhajirin har zuwa ƙarshen aiki cewa ulaika humus sadiqun.
Na'am. Na'am, wato lil fuqara al muhajirin alladhina ukhruju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun.
Ahsantum.
Na'am, na'am, ba waccan bace inna sadaqatu.
Yawa.
Na'am.
To kenan nan wurin tunda Allah ta'ala ce ulaika humus sadiqun.
Na'am.
Saboda haka kenan shi yana daga cikin muhajirin.
Na'am.
Saboda haka shine misdaqin sadiqun.
Na'am.
Ta wannan babin ya hito.
Na'am, shi ne ya faɗa kenan.
Shi Abubakar.
Na'am.
Lokacin da yake kafa ma Ansar hujja. Tunda su sun zo sun ce minna amir wa minkum amir.
To.
Tunda su Ansar su ne farkon da suka fara zuwa Saqifa.
Na'am.
Suna son su ƙwace al'amuran halifanci. Amma sun kwata, amma sun nasaba Sa'ad bin Ubada.
Na'am.
Shugabansu. Lokacin muhajirin suka fahimci al'amuran su ma suka zo.
Na'am.
Aka fara ja in ja tsakaninsu. Wanga ya ce ga dalilin da ya sa na dace in zama khalifa. Wanga ya ce ga dalilin da na sa. To daga ciki abin da Abubakar ya gaya musu kan ya kawo wannan aya din. Kan cewa su su ne muhajirin.
Na'am.
Saboda haka su su ne sadiqun.
Na'am.
To bayan wannan sai ke cewa lokaci
Akaramakallahu, a daidai wajen nan ya kamata mu dan ja burki haka.
Okay, to.
Sosai insha Allah mako na gaba sai mu tashi a daidai kan nan kenan.
To insha Allah. Ko kuma mun samu fursa nan
Insha Allah. Sosai in kuma mun samu dama za mu ɗora inda muka tsaya.
Insha Allah.
Sosai masu kallon mu a daidai nan ne lokacin ya riga ya zo mana kan gaba inda za mu ƙara komawa hutu. Idan mun dawo za mu ba ku dama kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi na rabin lokaci. Kuma kafin mu tafi mun shaida muku cewa idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira Ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shiri na Magada Annabawa. Yanzu kafin mu samu kira, za mu shiga sakonnin da kuka aiko mana kai tsaye. Assalamu alaikum. Umar Zubairu Samina ka yace, Malam Mustapha, a miƙa min gaisuwa ta ga babban baƙonmu mai jawabi Malam Haruna Abdulsalam. Tambaya: meye matsayin musulmin da suka ƙi bin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dukka biyun ba su riƙe Ahlul Baiti ba, ƙur'ani ma sun yi watsi da shi, ba su hukunci da shi, sannan sun ƙi sun menene, sannan sun ƙirƙiri wato nasu littafin suna hukunci da shi. Daga Umar Zubairu Samina. Kamalan, kun ji wannan tambaya ɗin ko? Yawwa, to insha Allah mun samu lokaci a bashi amsa. Saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'id Bomu Zaria, ya ce assalamu alaikum malam mai gabatarwa Malam Mustapha Sa'id da mai jawabi Shekarun. Allah ya biya, Allah ya ƙara wa jagora hafizahullah lafiya, kariya da lafiya, ya kwato mana jagoranmu da gaggawa. Kuma naku a kullum Sa'idu Bomu Zaria. Saƙonmu na gaba ya fito daga mai kuɗi Gurgur Gurgur Malam Madori, ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin wannan shirin naku. Sai saƙo na gaba ya fito daga Sale Haruna Ɗorayi, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ina fatan za ku isar min da gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam da mai gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kuke yi. Muna basi akan imama. Allah ta'ala ya gaggauta ƙwato mana jagora hafizahullahu da sauran 'yan uwa namu da sauran 'yan uwanmu cikin izza da ƙoshin lafiya don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka. To ilahi ya rabbi. Saƙonmu na gaba ya fito daga Abdulmalik Sale, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha mai gabatarwa, ina muku fatan alkhairi. Sheikh Haruna Abdulsalam, Allah ya saka ma da alkhairi. Bisalam, Abdulmalik Sale Gantsa, Jigawa State. To masha Allah, Malam Abdulmalik. To a karamakallah, saƙonninmu gaba ɗaya kusan su kenan waɗanda suka shigo. To ban sani ba ko za mu koma gare ku kafin mu samu waya.
Insha Allah kenan kammala wannan Bayanin da muke kansa.
To mun samu waya ma yanzu, muna tare da Umar Badarawa akan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, barka da.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar, ina gajiya?
Malam Abdulsalam, barka da ƙoƙari, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ilahi ya rabbi, barka ka dai, ya al'amura, ya ayyuka, ya maulidi?
Malam Abdulsalam, tambaya nake so na yi.
Na'am. To bismillah.
Me yasa wai aka wayi gari ne idan aka gaya mutane Imam Ali ya kamata su bi, sai ya zama kamar cewa abin an dasa musu abin a ƙirjin su, ba sa son wannan abin, ba sa ƙaunan su ji cewa iyalin gidan manzon Allah nan da aka ce a bi su, sai su suna jin kyama. Amma idan an ɓaci Umar da Abubakar da sauran sahabbai, sai su ga su sun yadda da su akan wannan. Me yasa?
To na'am.
Sai aka waye gari ma Qur'ani ba su bi shi ba, ba su bi iyalin gidan manzon ba. Yanzu ka abin da ke faruwa a Kano yau, a ce har ba'adin yan uwa musulmi suna kiran wani shi a matsayin Allah. Wannan wata aƙida ta fito a Kano, wani musibar aƙida.
Subhanallah.
Musulmi ya kira wani shi a matsayin Allah. Aka buga taimaka don Allah bani dan bayani don Allah ko za mu fahimta.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tashi lafiya.
To masha Allah, Malam Umar, muna jin da mun gode.
Gaskiya.
Na'am, muna tare da Suleiman akan wakala kafin a bashi amsa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Ana jin mu?
Eh, ina ji malam.
To Malam Suleiman, muna jin ka, bismillah.
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau, ya ayyuka?
Ina ma babban bako barka da zuwa.
To masha Allah, malam yana amsa.
Godiya.
Alhamdulillah, mun gode Ubangiji Allah ƙara fahimta.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Allah ka tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky hafizahullah.
Ilahi ya rabbi.
Allah kwato mana shi daga hannun azzalumai da shi da iyalinsa.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Ina maku fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
To ilahi ya rabbi, mun gode, masha Allah.
Masha Allah, na gode.
To madalla Malam Suleiman, mun gode. Mun gode. Akramakallahu, kamar masu tambayoyin nan guda biyu, ko za a dan ba mu lokaci a amsa musu ko kuma dai sai Na'am, sai nan gaba.
Eh, na'am. Eh, to tun inda muna lokaci ya kamata
To mu amsa musu malam, musamman na farko ɗin nan da yake tambaya.
Na farko game da abin da ya shahi
To Malam Kabiru ana haka ya kira kafin a ba da amsa, ko mu bari in an kama daga waya din zuwa gaba sai mu ba da amsa sosai tambayoyin guda biyu. Assalamu alaikum Malam Kabiru, baka da ƙoƙari.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Malam Mustafa, barka da warhaka.
Lafiya kalau Malam Kabiru, ina gajiya, ya kwana biyu, barka da warhaka.
Wala ya.
Na'am.
Kabiru ana haka.
Amma Malam Kabiru, sautin ka yana daddaukewa.
Ana ji na yanzu?
Yawwa, muna jin ka.
To insha Allah. A jina ma Sheikh Harun.
Na'am.
Iyyakum Allah.
To Allah ta'ala mai shi gida lafiya.
Ilahi ya rabbi.
Allah ya saka alheri.
Lallai zan ga hankalin.
Na'am.
Maganar da Malam Umar gaskiya maganar tana kan hanya.
Na'am.
Shi ne al'umma ku sani cewa ana cewa malamai maka.
Na'am.
Gaskiya yanzu in sa a tabe a daidai gaskiya malamai wasu wallahi malaman magada
Na'am.
Maganar gaskiya malaman ɗabi'un annan baya.
Na'am.
Wannan shine lallai su addinin musulunci ba abu.
Na'am,
Wallahi billahi.
Malam Kabiru.
Tana yankewa.
Wai taka tana ɗaukewa sosai, tana ɗaukewa sosai, ba ma fahimta sosai maganganun da kuke faɗa. Ko kaɗan kauce ka koma ɗan gefe kaɗan inda network yake.
Ana ji na yanzu?
Na'am, bismillah.
Nake cewa dalilin wani hali yanzu na
Na'am.
a duniya.
To dai Malam Kabiru dai sautin nasa sai a hankali, kuma da alama ta yanke ma.
Sautin
Wayar tasa ta samu matsala, da fatan zai sake dawowa. Malam, idan kun lura ita wannan tambaya din da wannan ya fara bayarwa, ya fara tambaya shine yana tambaya akan matsayin musulman da basu suka ƙi bin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma suka bi wato wasiyar kansu da kansu wadda ba manzo ya ba.
Wanda ya ƙi bin wasiya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ƙi bin limamai na shari'a na Ahlul Bait alaihi wassalam, in akan basira ne wannan, shi kan kanshi ya tabbata ya saki hanya, baya kan shari'a. Wannan ba wani shakku akan wannan. Mutum da hujja ya riga ya tabbata masa, kuma dalili ya riga ya bayyana masa, tare da wannan kuma ya bijire ma hujja, ya bijire ma dalili, ya ƙi bi, ya tabbata ba wani shakka akan cewa baya kan shari'a.
ya ƙi bi, Na'am.
Duk wanda ya bijire ma limamai na Ahlul Bait alaihi wassalam, bayan hujja ya bayyana masa, bayan dalili ya bayyana masa, to wannan baya kan shari'a da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Malam Kabiru ya dawo. Na'am. Insha Allah. To da fatan mai wannan tambaya ya an amsa mai tambayarsa. Malam Kabiru, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Mustafa abin.
Yawwa, muna jin ka yanzu, bismillah. Ɗazu wayar taka tana ɗaɗɗaukewa ne.
To insha Allah, ana ji na yanzu?
Yawwa, muna jin ka, bismillah.
A lallai dan koyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Na'am.
Ni ma yana kiran shi wasu.
To dai har yanzu dai sai a hankali.
Insha Allah ta'ala dai.
Wayar taka sai a hankali, har yanzu dai yana ɗaukewa sosai.
Sai hankali.
Yawwa, to insha Allah. Na'am, akramakallah.
Kaman tambayan ita wannan baiwa Allah yana da ɓangare guda biyu, ga wanda suka yi watsi da Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Sannan kuma misali Alkur'anin ma misali ba su riƙe shi ba littafi wanda Suke aiki da shi a rayuwarsu, ya zamanto a madadin wannan sun samar da wani tsari daban.
Na'am.
Shi ma dun zai kasance kenan an san guda.
Na'am. To akramakallah.
Akwai kira ne?
Eh, mun samu kira.
Okay.
Muna tare da Abubakar. Ko za mu bari ita wannan ɗaya tambayar ɗin sai kasance a ƙarshe sai mu ba da amsar ta.
Insha Allah. Insha Allah. Okay.
Assalamu alaikum Malam Abubakar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau wato barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, barkan ku daga aiki.
Yau sannu, ina gajiya, ya al'amura?
Alhamdulillah, daga Murtaniya na.
Na'am, to bismillah.
Masha Allah.
Eh, ina gaida da Allah, ina gaida ku ƙoƙari.
To masha Allah, sannu.
Allah ya saka alheri. Sannan a gaida ni da malami na.
To masha Allah.
Insha Allah.
Malam yana ji.
Malam Haruna Abdulsalam.
Na'am.
Muna gaisuwa, Allah ya saka alheri.
Eh, in ka aka yi Malam Haruna Abdulsalam wanda aka tare da ku.
Almajirin. Masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Muna godiya.
Abubakar na yana ganewa.
To masha Allah.
Masha Allah. Na gane malam. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Malam, barka dai.
Barka, alhamdulillah.
Amin, amin.
Masha Allah.
Da fatan kun gane mai magana.
A sosai mun gane kowa ne ke magana. Allah ya saka da alkhairi.
To malam, Allah ya saka da alheri.
To malam ya gane ka sosai.
Insha Allah.
Na gode.
Muna godiya Malam Abubakar sosai.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Na gode.
To madalla, madalla.
Ya
To masha Allah. To wasu saƙonnin sun ƙara shigo mana kafin mu samu waya. Saƙo na gaba ya fito daga, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Yaya aiki, yaya ƙoƙari? Allah ya gaggauta ƙwato mana Malam Zakzaki. Sunana Zailani Abubakar daga Yawuri, unguwar Hutawa. Sa'id, mana Sa'id anjima, sai anjima, na gode. To masha Allah. To Ibrahim Khalil Kano ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Malam Mustapha, ina son a miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To masha Allah. Muna tare da Ilyasu akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana jin mu? Malam Ilyasu, ana jin mu? Malam Ilyasu, ana jin mu? To Ilyasu dai da alamar baya jin mu. Eh, baya jin mu. To Na'am, to masha Allah.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka malam.
Mustapha Bashir ne daga Jamhuriyar Niger. Mustapha Bashir.
To masha Allah Malam Mustapha. Bismillah, muna jin ka.
Eh, da gaskiya shirye-shiryen ku ne yana burge ni da yanda kuke faɗin gaskiya.
To masha Allah.
Da yanda kuke gaskiya.
To masha Allah. Masha Allah. Bismillah, muna jin ka. Bismillah, ci gaba. To da alamar wayarsa kamar ta samu matsala haka.
Okay.
Eh, masha Allah, muna jin daɗi mu ma da yadda kuke kasancewa tare da mu a cikin shirin namu. To saƙonmu da Ibrahim Khalil ya turo yake cewa Allah ya gaggauta ƙwato mana jagora. To Hamisu akan layi. Assalamu alaikum. Alaikum salam Malam Hamisu, ina gajiya?
Gajiya aiki.
Alhamdulillah, kuna nan lafiya ko? Alhamdulillah, masha Allah, sannu da ƙoƙari. Bismillah, muna jin ka.
Yawo da kan wai ya musulmi ana kyamata.
Afwan, afwan, sautinka baya fita. Sautinka baya fita. Yauwa, ba ma ji sosai, kai dan buɗe murya haka ko ka dan koma gefe, wataƙila kana da matsalar network haka, sai mu ji ka sosai. Ana jin mu ko Ilyasu? Malam Ilyasu, bismillah. To da alamar shi ma wayar tasa ta samu matsala. Shi Ibrahim Khalil yana cewa gaisuwa da jinjina zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimina tare da fatan alkhairi. Ya ce a miƙa gaisuwarsa a gare ku malam.
Masha Allah, alheri gaida suna godiya.
To masha Allah. Eh, sai saƙonmu na gaba ya ce malam a taimaka min a sani a group. To insha Allah wanda suke kula da shi group ɗin za su ga sun saka ka.
Sai saƙonmu na gaba ya fito. To, Malam Ilyas ya dawo. Assalamu alaikum. Malam Ilyasu.
Allah shi ba ta malam.
Yawwa, to bismillah, muna jin ka yanzu.
To malam, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya ayyuka?
Lafiya lau, ya ƙoƙari aka da jama'a?
Alhamdulillah, fatan kuna nan lafiya.
To Ubangiji a lafiya kalau wallahi malam.
To masha Allah.
Ubangiji Allah ya kara muku nasara da karama da ɗaukaka.
Ilahi ya rabbal alamin. Ilahi.
Kuma malam, wato waɗannan al'amura da yake faruwa
Na'am.
a yanzu, ni yawanci irin waɗannan matsaloli ba sa damuna sosai, saboda ina yawan bibiyar tarihi abubuwan da ya fara baya.
Na'am.
To ganin irin waɗannan ya sa duk abin da zan ga ya faru a yanzu, musamman irin abubuwan da ya dinga faruwa a Zariya da sauransu.
Na'am.
To ba na mamaki, domin nakan kaddara abin da ya fi haka ma nan gaba za a iya yin shi.
Na'am.
To shi sa duk masoyin Ahlul Bait idan na ga yana shiga cikin takuri irin wannan, to abu baya bani mamaki.
Na'am.
Yawa, to Ubangiji Allah sa a tashi lafiya.
To masha Allah. Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi. Madalla Malam Ilyas, mun gode. Dama haka hanyar take kuma duk wanda ya bi ta daman ya san hanyar da ya bi, tunda su ma haka aka tafiyar da su, wasu aka shayar da su guba, wasu aka kashe su da takobi, wasu aka haka dai gashi nan dai aka tarwatsa su, aka ɗaiɗaita su. To haka hanyar take. Insha Allah, Allah ya tabbatar da mu.
Amin ya
To saƙonmu na gaba ya fito daga Mustapha Bukar Gashuwa, ya ce assalamu alaikum. Ina miƙa gaisuwa ta ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Haruna Abdulsalam. Allah ta'ala ya ƙara basira, ya ƙara muku kuma ya saka muku da alkhairi, daga Mustapha Bukar Gashuwa. Assalamu alaikum, muna tare da wani bawan Allah. Waye akan layi? Wa muke tare da shi akan layi? Salamu alaikum. Ana jin mu? Salamu alaikum. To da alamar dai baya ji, kamar wayar tasa ta katse. Insha Allah Malam Mustapha Bukar Gashuwa, mun karanta saƙonka kuma muna yi maka fatan alkhairi. Sai Kabiru ana haka ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To Malam Kabiru da ya dawo gashi kuma za mu karanta saƙonsa. Assalamu alaikum. To Malam Nura Muhammad ne ashe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ga ta malam, barka.
Yauwa Malam Nura, ina gajiya, ya al'amura?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, da me za ku ce a cikin
Ina gaida mai gabatarwa da kuma malami mai gabatar da abubuwa insha Allah.
To masha Allah, muna amsawa gaba ɗaya.
Da fatan alheri zuwa ga insha Allah.
To masha Allah, muna amsawa.
Allah ya tabbatar da mu.
Na'am, ilahi ya
Alaikum salam.
To a ɗan rage sautin TV ɗin sai a ji mu ta waya. Yauwa. A ɗan rage sautin TV ɗin sai a ji mu ta waya, ba sai ka ji maganarka a TV ba. Yauwa. Yauwa, sai mu magana ta waya kawai. To da alamar wayarsa ta yanke ma. To sai saƙonmu na gaba ya fito daga Kabiru ana haka ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum Kabiru ana haka, gaskiya al'umma sun bar wasiccin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka shiga hali na ha'ula'i. To muna tare da Malam Isa akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa Malam Isa, ina gajiya, ya al'amura?
Lafiya kalau, ya.
To alhamdulillah, da fatan kuna da lafiya. Ana jin mu Malam Isa? To akaram kallahu.
Na'am.
Ana nuna mun lokaci ma ya riga ya ƙare gaba ɗaya.
Lokaci ya ƙare.
Eh, sosai da sosai.
To,
Muna miƙa muku gaisuwa a ƙoƙari da kuka yi na zuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya kai mu mako na gaba kuma.
Ilahi amin. Allah ya tabbata mana alkhairi.
Insha Allah. To ita wannan amsa ɗin da yake lokaci ya riga ya ƙure, insha Allah mako na gaba sai mu bashi ita.
Allah ya samu amfana. Insha Allah kenan dai sai dai zama mai zuwa Allah ya kai mu insha Allah.
Da fatan za a yi mana afuwa.
Insha Allah. Insha Allah.
Masu kallon mu a nan lokacin ya riga ya zo ƙarshe gaba ɗaya, a madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya yi jawabi a cikin shirin, ni da na gabatar da shirin Mustapha Said Ibrahim nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.